Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar mazauna filin Head da ke Fage sun zargi wani malami a nan Kano cewar daga bashi aron filin yana wa'azi, ƙarshe ɗaya ta san yin habzi da filin baki ɗaya. Rabo na minallahi wai tsuntsu daga sama gasashe, wata mata ta haife ‘yarta mace bayan watanni 9, tana mai cewa ita ko kaɗan bata ma taɓa lura cewar tana da juna biyu ba. Kaji ‘yar baiwa. Yayin da masana shari'a ke bayyana wasu shawarwari na musamman ga 'yan mata waɗanda ke kukan an yaudare su da cewa su riƙe waɗannan shawarwari, duk saurayin da ya zo wajen ki zance da an kwana biyu ki wasafa masa, idan kuma har kika bar shi ya zauna ya daɗe, to fa ma damar ya yaudare ki, ke kika jawo kanki. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Kamar dai ta jiya ta jiya, mai sauraro, shirin zai faro ne da batun Walida Abdulhadi, yarinyar da sama da shekaru 2 kenan aka yi garkuwa da ita, aka kuma ɓoye ta a cikin rukunin gidajen jami'an tsaron DSS da ke unguwar Karmajiji can a birnin tarayya Abuja, tun daga asalin garinsu na haihuwa wato Hadeja. Sai dai mai sauraro, ka san an ce inda rai da rabo, ana ci gaba da addu'a tare kuma da fatan ilahu ya bayyana inda wannan yarinya ta shiga. A shirye-shiryenmu da suka gabata mun kawo muku yadda mahaifin wannan yarinya ke jaddada cewa babban abin da ya fi tsaya masa a rai shine a ƙarshe ma har ya fara mantawa da Walida, domin kuwa dai shekaru 2 babu labarinta, ya ɗauka Allah ya yi mata rasuwa. A wancan lokaci dai sai ga waya kwatsam an bugo masa da sunan cewa wai ana gayyata sa ya zo ɗaurin aure. Girma girma ya tusa bako, ƙarshe dai aka gano yadda wannan jami'i Ifeanyi Onyewuyi, ma'aikacin hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS, shine ya garkuwa da Walida, ya tilasta mata barin addinin musulunci tare kuma da canja mata suna, ƙarshe ma dai ya tilasta mata aurensa, wanda har ta kai ga ta haifi ‘yarta ta mace. Amma dai abin mamakin ma shine a ƙarshe a cikin asibitin hukumar ta DSS aka feɗe Walida tare da ɗauko ‘yar ta mace. Kuma wannan fa duk mai sauraro ya faru ne wai da sunan cewa wai shi Ifeanyi Onyewuyi wai ai taimako ma yayi, a martanin hukumar wai ya ga Walida tana garari shine ya ɗauke ta. To amma dai koma dai menene ƙarshen tuka tuka tuk, a hukuncin da alƙalin kotun tarayya da ke birnin Dutsen jihar Jigawa yayi, mai shari'a Hassan Dukko ya bayyana cewa abin da hukumar ta DSS ta yi tun a baya tsananin raini ne ga kotu. A don haka ne ma dole ne a koma ga wancan umarni da ita waccan kotun majistirar ta farko ta yi cewa a sada Walida da iyayenta ba tare da wani sharaɗi ba. Dole ne a koma kan wancan hukunci. Mai shari'a ya bayyana cewa babban alhakin da doka ta ɗora hukumar ta SSS shine zakulo bayanan sirri, musamman ma waɗanda za su kawo tasgaro a zaman lafiyar ƙasa da sauran matsalolin da ka iya haifar da ƙasa ta rikici. Wannan doka ta ba su dama, amma ga ilahirin dokar da ta kafa hukumar ta DSS babu inda ta ba ta damar gudanar da bincike akan abin da ya shafi batun fyaɗe ko kuma sace mutum. A don haka ne ma mai shari'a Hassan Dukko ke bayyana cewa hukumar ta DSS da ta gaggauta sada Walida ga iyayenta ba tare da wani sharaɗi ba. Barista Kabira Adamu shine lauyan Walida har da iyayenta, ya yi mana ƙarin haske yadda wancan hukunci na kotun ya kasance.
Kuma a yayin hukuncinta ta tabbatar da cewa hukumar 'yan sandan fararen kaya ba su da hurumi a harkar abin da ya shafi bincike na kes ɗin fyaɗe, satar mutum, ɓoye yarinya da ɓata yarinya rayuwa. Dokar da ta kafa su bata ba su wannan hurumin ba. National Securities Agency Act shine ya kafa su, kuma ya ce ne kawai abin da za su yi da gather intelligence in relation to security na country, ba wai criminal offenses da ya shafi ma'aikatansu ba. Saboda haka duk abin da suka yi na bincike da wannan kwamiti da suka setting da wannan 'yan iskan da suka yi ta gayyatowa 'yan kungiyoyi, ko ta ce ba shi da matsugunni a shari'a. They cannot be judges in their own matter. Kotu ta yi umarni cewa forthwith da kotun kasa ta bayar magistrate yana nan, dole sai an bi shi, a ɗauko yarinya a danka ta hannun iyayenta tare da wani sharaɗi ba. Wanda ake zargi a ɗauko shi a kawo kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa ya bincike shi, bincike mai zurfi. Idan an Samu ƙanshin gaskiya a tuhumar da ake masa, a kai shi kotun da ya kamata ya girbi laifin da ya aikata. Wannan shine umarnin kotu. Nan take muna fatan su bi, in ba su bi ba kuma za mu nemi umarni kuma again na kotu ta ba da arrest warrant against shi hukumar 'yan sandan fararen kaya na ƙasa, saboda yanzu shine rena kotu.
To sai dai na sake tambayar lauya, shin wai a halin yanzu ma ina Walida take? Kasancewar a kwanakin baya an jiyo gwamnan jihar ta Jigawa yana bayyana cewar ya je waccan hukuma ya kuma karɓo Walida, ya kada baki da cewa.
To yarinya dai tana hannun gwamnatin jihar Jigawa, amma akan sharaɗinsa da suka yi da hukumar 'yan sandan fararen kaya cewa ba za ta taho Jigawa ba, sai dai gwamnatin Jigawa ta batta a Abuja, kuma a ƙarƙashin kulawar jami'an hukumar 'yan sandan fararen kaya. Wanda kaga haka ya nuna cewa ba su bi umarnin nan na kotu ba, sun yi masa kwaskwarima, kuma kotu ta ce umarnin ta ba a masa kwaskwarima. Yau abin da kotu ta jaddada kenan.
A halin yanzu dai iyayen Walida da sauran magabatanta har ma da 'yan uwanta na ci gaba da zama cikin zulumi har da begen sake ganawa da 'yar tasu, musamman ma dai bayan shafa wannan tsawon lokaci ana faman neman ta, ƙarshe kuma aka gano ta a hannun wannan aljihun baya. Amma dai koma menene, babban abin damuwar ma dai shine, mai sauraro, tun bayan ɓullar wannan lamari babu ko da kansila, ballantana ka je shugaban karamar hukuma, dan majalisar jiha ko na tarayya, ballantana sanata a jihar ta Jigawa da ya ce kanzil akan wannan lamari. Wani al'amari da ke nuni da cewa hatta yadda gwamnan na Jigawa a kwanakin baya ya ayyana cewar ya karɓo wannan yarinya, ƙarshe dai ta tabbata dodorudo ne na Malam Dodo, domin ko dai a fakaice har yanzu Walida tana hannun hukumar ta DSS a tsare. To sai dai babban abin tambaye shine, shin wai menene laifin wannan yarinya bayan an sace ta, an canza mata addini, tare kuma da haike mata har ta kai ga ta haihu? Menene laifinta? Duk wannan azabar da ta sha bata ishe ta ba, gashi kuma a halin yanzu ana ci gaba da tsare da ita. Shin ko dai zargin da iyayen wannan yarinya ke yi cewa saboda iyayenta talakawa ne, ba su da farcen susa, shi yasa manya a jihar ta Jigawa suka yi shakulatin bangaro da batunta, babu ma wanda yake komawa kan batun nata? Kaga kenan batun da ake yi cewa mai girma gwamna ya karɓo ta akwai lauje cikin naɗi a cikin lamarin. To sai dai a halin yanzu babban abin saurare lokaci ganin cewa hukumar za ta yi biyayya da wannan umarni na kotun, ko kuma dai irin ta baya za a sake kwatawa ta sake yin kutubal da wannan umarni. Kuma daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Jigawa, shin wanne mataki za su ƙara ɗauka wajen ganin cewa an sada Walida da iyayenta? Mai sauraro, idan Allah ya kai mu, ka bi mu bashi zuwa shirinmu na gaba. To a nan kuma bari mu je ga batun wani kira har ma da shawarwari musamman ga 'yan mata 'yan soyayya, musamman ma dai la'akari da koke-koken da suke yi cewar girma-girma ya tusa bako, za a fara soyayya da saurayi, to amma sai bayan ya gama ɓata wa yarinya lokaci, ƙarshe a neme shi a rasa. Wani al'amari da lauyoyi masana shari'a irin su Barista Ummi Lawan Tudun Wada ke bayyana cewa ai galibi 'yan matan ne ke barin kari tiran tubani. Ya kamata a matsayinki na 'ya mace budurwa mai hankali, duk wanda ya zo ya nuna yana ƙaunarki, to da an kwana biyu ki wasafa masa cewa idan har da gaske yake ya zo ya ga magabatanki. Domin kuwa ƙin yin hakan ka iya ba shi daman miƙe ƙafa ya kuma tare wani ainihi da za su zo da niyyar aurenki hanya. Daga ƙarshe kuma bayan ya gama ɓata miki lokaci ya tsere abinsa, sai daga nan kuma ki dawo kina cewa wayyo ya yaudare ni.
Doka ba ta ɗauki tsawon lokacin soyayya a matsayin hujjar kai ƙara ba domin neman haƙƙi. Abin da doka ta sani kuma ta amince da shi shine abin da ake kira karya alkawarin aure, wato breach of promise to marry. Kaga shi ma wannan ai ba tsawon lokaci kawai aka ɗauka ba. An ɗauki wasu matakai ne wanda ya wuce ƙarfin a ce dating aka yi, wanda zaka ga a lokacin iyaye ma sun shigo ciki, magana ta yi ƙarfi ko ma an ma fara shirye-shiryen aure. Don haka idan mutum yana son yin ƙara, dole ya nuna cewa akwai cikakkiyar yarjejeniya tsakanin shi da wadda zai aura, ko ita tsakaninta da wanda za ta aura. Bai isa kawai a ce dan an yi shekara 6 tare shine hujja ba. To idan aka tabbatar da cewa magana ta yi ƙarfi ko akwai shirye-shiryen aure, kuma sannan aka tabbatar da wannan alkawarin, to mutum yana iya kai ƙara domin neman haƙƙi. Amma shi ma fa idan janyewar da dalili. Amma yana da muhimmanci a sani kotu ba za ta tilasta namijin ya auri mace ba, ko da ta kai ƙara, ƙarƙari dai a biya ta haƙƙinta da ta nema. A taƙaice, ba tsawon lokacin soyayya ne ke da muhimmanci ba a doka. Abin da ke da muhimmanci shine Akwai gaskiyar alkawarin aure? Shawarwarin da ya kamata 'yan mata su ɗauka su ne: na farko, shi a musulunce ma, musulunci bai yarda da wannan long term dating ɗin ba. Sannan ita mace daga lokacin da wani ya zo da ya bayyana soyayyarsa a gare ta, samu bayyananniyar niyya tun da wuri. Saboda a samu bayyananniyar niyyar nan yana janyo kare mutunci da kuma gujewa yaudara. Mace ya kamata ta tambaya, menene manufarka a kaina? Wannan tambaya ce ta farko. Idan ya ce da aure ya zo gare ta, to sai ta tambaye shi next tambaya, yaushe za mu haɗa iyayenmu don su yi magana? To idan namiji bai nuna shiri na gaskiya ba cikin lokaci mai ma'ana, wannan alama ce da ya kamata ta kula da ita. Ya kamata ta san cewa wasa ya zo da kuma ɓata mata lokaci. Kaga a wannan lokacin sai ta san yadda za ta yi su rabu salin alin lafiya ƙalau, har Allah ya kawo mata wanda zai zo da tabbatacciyar magana. A taƙaice, musulunci da doka suna koyar da abu guda, wato fayyace alaƙa da wuri, sannan a guji ɓata lokaci kuma a gina alaƙa mai tushe na gaskiya. Duk soyayyar da ba ta da alƙiblar aure tun da wuri tana da haɗarin ɓata lokaci. Wannan kira ne ga 'yan mata da su kansu samari.
Barista Ummi Lawan Tudun Wada kenan, wata lauya a nan Kano. Da wannan kuma bari mu leƙa unguwar Fage daura da ƙofar Abale, filin Embahead, inda mazauna wancan waje ke nesanta kansu da wata magana da suka ce sun jiyo ta daga bakin shehin malamin nan Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, yana mai da'awar cewa wai mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hannanta masa da kuma mallaka masa har ma da yi mai tajadidin wancan fili da takardu sayi hai daga gwamnan. A dan haka ne ma har ma dai aka jiyo malamin na roƙar 'yan uwansa malamai a wani taro na musamman da aka yi da cewa su yi masa godiya a wajen mai girma gwamna. To sai dai ƙungiyar mazauna wancan waje sun bayyana cewa sun yi mamakin yadda suka jiyo shehin malamin na da cewa wai ai gwamna ya ba shi filin da yake mallakin su, domin kuwa sama da shekara 10 suke riƙe da takardar mallaka ta COO wanda gwamnatin Kano ta yi musu, wanda kuma wannan fili ba idan aka bi diddigi sun shafe sama da shekaru 40 suna biyan gwamnati haƙƙin ƙasa, wanda kuma asalinsa wannan fili fa kyauta ce tun daga fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, mahaifin mai martaba marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero. Kaga kenan maganar da ake sama da shekaru 60 da suka gabata. A don haka ne ma suna mamakin yadda shehin malamin ke irin wannan da'awa. Ga dai kaɗan daga abin da wasu suke cewa.
Ɗaya daga cikin jagororin memba na 'yan bahid da ke nan Fage a Kano. Bai wuce kwana 4 ko 5 da ya wuce ba, akwai wani taro da aka yi gidan gwamna, gidan gwamnati, wanda wani bawan Allah Malam Tijjani Bala Kalarawi ya tashi yana danganta kansa da cewa mai girma gwamna ya bashi wannan guri, ma'ana 'yan bahid, wanda wannan ba mu san da wannan magana ba. Wannan maganan ba daidai ba ne, kuma ba kan ka'ida da doka take ba, kuma ba a sanar da mu ba, babu kuma magana makamancin haka. Domin bisa dalilai kamar haka, a guri a mallakan guri na association na shekara 70 da wani abu da ya wuce. Bayan wannan akwai C of O, certificate of occupancy, da aka wa guri shekara 13 da ya wuce. Haraji da ake biya na ƙasa, ma'ana ground rent. Wannan ground rent ɗin nan ba wani da ba a biya ba. Yau kwana 4 ko 5 da ya wuce mun biya 2025 2026, ma'ana babu wani outstanding, ma'ana mun biya up to date. So duk idan har certificate ɗinka yana cikin wani abu ko filinka yana cikin tararrabi, ba lokaci ba yadda za a yi ka je hukumar ƙasa na nemi wani biya ko makamancin haka a ɗauko a baka, face cewa certificate ɗinka is active.
A roƙa mai aka yi in wannan lokaci ya zai zo ya karatu, ai ba aro muka bashi. Yadda muka yi in dare ya zai zo ya karatun maulidi ko na tamsiri, abin da ya kashi filin nan kenan.
Muke kira ga mai girma gwamna, kuma mu tare da iyaye da yan uwa da jikoki da kanne duk mutanensa ne, masoyansa. Wannan shi.
To sai dai mun yi yunkurin tuntuɓar shehin malamin a dangane da wannan zargi da aka yi cewa daga bakinsa aka jiyo wannan batu. To sai dai ba mu samu wayar malam ba, haka zalika kuma har dai zuwa lokacin da mai sauraro muke kawo maka wannan rahoto, saƙon da muka aiki wa malam babu amsa. To amma dai idan Allah ya so za mu ci gaba da nema domin dai mu ji hanzarin malam shi ma a dangane da wannan turka-turka.
Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Hafsatu Ahmad Ɗandago, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.